Abun wasa ya zamo gaske, Joker na dab da shiga kurkuku. G-Fresh ya cika baki kan ya fi Warkar iya riƙe mata. A halin yanzu abubuwa sun rincaɓe bayan da social media ta birkice, inda ake raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar da Joker zai iya shiga kurkuku bayan da ƙungiya na wato nursing suka kai shi ƙara kotu. Lalle wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane ke ta raɗe-raɗi, kowa ke bayyana mahangarsa. To daga farko dai akwai ɗan TikTok inda ya yi sharhi inda ya ce, "Joker, wa ya aike ka da taɓa 'yan nursing?" Duk da dai abunsa comedy ya yi, to amma wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. To daga bisani kuma sai wani lauya ya fito inda ya ce ba wani abun da zai samu Joker fa, kawai hasashe ne na mutane. To za mu kawo muku fayafayen bidiyon ku gani, daga nan kuma za mu ɗauko muku yadda G-Fresh ya cika baki kan wai ya fi Warkal iya riƙe mata da sauran maganganu shi ma dai da ya G-Fresh ɗin. To ma sauraro, ku sha kallo.
Matuka ni damuwa na a nan wurin shine, idan ya rashin lafiya, wa zai mar allura? Fi sabilillahi kam. Idan kai da in ba kai da rikici ba, fi sabilillahi kam, idan kai rashin lafiya suka haɗe kai suka ce ba za su maka allura ba, ya za ka yi? Fi sabilillahi kam, in ba rikici ba. Fi sabilillahi kam, abin da ya bani dariya har ya saka nake so na yi reacting ma shine na ga wani write up da suke da cewa ta sun raba wani lokacin da za su yi wani write up dogo ratatatata, ce to yaro fa wasa yayi fa, fi sabilillahi kam, amma kun je kun bi kun tara jijiyan wuyoyinku gaba ɗaya. Shi fa ya ce nurses fa, bai kama suna ba fa, bai nuna direction da wanda yake ba fa. Shi fa ya zagi a kasuwa ne kawai fa, ya ce nurses. To idan ba kun tsargo, fi sabilillahi kan, me yasa za ku tsargo? Idan ba kun san abin da ana yin ba, fi me yasa za ku tsargo? Zubar da cikin suwa suke zubarwa? Magana gaskiyan fa, a faɗe gaskiya a nan wurin ban abun dubawa ne fa. Kuma wannan rabe rabe abin da yake suwa suke da alhakin kwaso wannan abubuwan, duk ba mun sani ba, kuma duk muna gani ba. Tsakani da Allah dai kam, yanzu fi sabilillahi Allah ya ba a polisawa haƙuri mana da ake cewa dukkan polisawa 'yan cin hanci ne. Su kuma su ce me? Sai su kankame mu gaba ɗaya, su kulle mu haka ne. Shi kenan kuma ku san wasa ba rai wasa ayi raha ba, fi sabilillah da kam. Idan kuma ba rami, me ka ba sunan rami? Me yasa za ku ma tsargu tukunna? Allah dai Ubangiji samu dace, amina rabbal alamin. Ni ma dai wasa nake yawa ka ba ku ce ba ku ƙara mu allura ba. Allah Ubangiji samu dace, Allahu akbar.
Wai dama nurses har kuna da lokacin ɓata kuna zuwa online, wai kuna duba social media kan an yi muku wani joke, eh? Kuna wai rubuta takardu, in defamation, crime, wane ne wane ne. Wai ba ku da lauyoyin da suke ba ku shawara ne, nurses? Defamation kuke magana akai. Wannan magana da yi, in ma ta kai ta kawo, shi za a iya ce ma innuendo. Kuma innuendo in har za ka iya ka yi shi, wato in ko ga shagube ko ka wani habaici, dole sai in kana iya tabbatar da cewa da kai ake. Akwai particulars. Dole ya aka yi maganar, wa magana ta dosa, sannan specifically za ka iya faɗin wasu siffofi da za a ce lallai wannan da shi ake. Ku ne kuke cewa all lawyers are liars. Ba mu kai ku ƙara ba. Yanzu mutumin da ya zai magana ya ce ai duka lauyoyi makaryata ne. Wani lawyer? Na America ko na Nigeria? What are the particulars? Amma idan ka ce lauyoyin chamber Manir Faisal and Associates makaryata ne, kaga kayi making wannan allegation din, kayi making wannan magana, kayi identifying din chamber ta, it's actionable. Amma ya zo ya yi making joke din shi, nurse, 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 nurse ta ina? Ta Nigeria ko ta Kebbi ko ta America ko ta San Francisco, eh? Ko ta Ingila? Wace nurse yake magana? Sannan fi sabilillahi, wa ke zubar da ciki? Ba nurses din ne ba? Su waye ke zubar da ciki a pharmacy? Su wane ne suke ba da recommendation babu wata ka'ida, suke ba da takarda su ce a gashi aje a zubar da ciki, ga maganin zaki sha ki bacci, ai in kina yin abun ki na al'ada ga abin da zaki sha, abun nan bai muke ki samu sassauci? Su wa ke ba da penta? Ba nurses din ne ba? Yanzu da na yi wannan magana, wani nurse na ce? Na ce nurse wanda aka hidda daga health technology Tsafe, ko na ce nursing school take Maiduguri? Na yi wannan maganar? Ku kuke cewa duka 'yan sanda makaryata ne. Kai, nan da yawa ake zuwa ake cewa duk kaji ɗan sanda, duk kaje police station, sorry, duk kaje asibiti kaji ɗan sanda yana kalmar shahada, to wallahi ba mutuwa zai yi ba. To wannan ba irin magana ce ko shagube da aka yi akan da martaba darajar ɗan sanda ba? To wani ɗan sanda? What are the particulars da za ku zo ku ɓata lokacinku? Ga marasa lafiya can asibiti suna jiran a kula da su. Ku je ku koyi iya magana mana, ku yi musu magana, kuma patients ɗinku magana. Na tabbata ɗaya daga cikin wanda ke sauraron wannan bidiyon, wani yana da wani tabo da nurse ya mashi, ko ya mahaifin shi, ko ya wani nashi. Dan ya zo ya making wannan joke ɗin, joke ne, you cannot prove it. Ku je ku duba case ɗin Prince Adeleke versus Nigerian Press, wanda ya magana yadda zaka iya establish abun defamation, yadda zaka iya tabbatar da cewa wannan innuendo ɗin ya zama cewa kai pointing towards mutum.
Amma kawai dan ka ce nurse, a na yi karatu, abun ya ƙi yi, a yanzu ina bari in koma wannan hanyar, nan kuɗi suke. Ba haka ake yi ba. Wani nurse ya ce? Ni ina so in tabbatar nurse na ina ya magana akai. Ya faɗi ƙasa, ya faɗi makaranta. Yanzu idan na ce ai duk Hausa wanda suke zama Igbosere a jihar Lagos dukansu ɓarayi ne. Kaga Igbosere na wato na gwada wata unguwa wadda ta yi specifying, ta identifying waɗannan mutanen. Ko na ce duk wani inyamuri da ke zaune a layin Mai Malari da ke Sabon Garin Kano yana da bindiga kuma AK-47, kuma ya kamata a kama shi. Kaga duka ban faɗi sunan mutum ba, amma duk wani inyamuri, Igbo person da yake zaune a wannan layin na Mai Malari da ke Sabon Garin Kano, kaga zai ji cewa wannan kaskanci ne gare shi, wato yana ɗauke da assault rifle, yana tare da makami wanda doka ta hana amfani da shi. Kaga wannan za a iya making action, taking action against him. Amma fi sabilillahi, wai kawai kun zo kun rikita, wai hada wani abu na gani wai makaranta Maiduguri notice to withdraw. Withdraw what? Withdraw what? Ina Joka yake? Idan sun takura maka, ka nemi lawyer. Ka nemi lawyer. Duk wani wanda ke ƙoƙarin ya ci ma mutunci ko ya rubuta maka letter kan letterhead da neman ya ci ma mutunci ko ya maka wata barazana, kar ka kuskura, don't relent, kar ka ja baya. Wannan is something that is being done on social media, kuma babu wani laifi da za a ce kayi. Kan misalin da na ba da, lauyoyi makaryata ne, har iyaye suna hana yaran su karatun law wai saboda wai law ƙarya ce. Amma wannan mahaifin shine zaka ji 'yan sanda su kama shi, ya ce da Allah a neman lawyer ya bani beli. Nan za a zo a ce duk 'yan sanda makaryata ne, amma nan wurin za a zo a yi ma sata, wurin 'yan sanda zaka je dai kai abin da naka. Nan ake zuwa a ce nurses ba su da mutunci, ba su da kirki, suna wulaƙanta mutane, ƙarya ne. Amma still in ka je asibiti, wake watar wanka? Nurse ɗin ne. To abin da kai ba laifi ba ne, Joka, ko alama ba laifi.
Mu ma za mu yi haƙuri da su. To shi ya hukunta ki akan abubuwan da kike yi, ga irin hukuncin da ya miki.
Ah! Ashe dai gidana aljanna ce.
Yanzu matar da ake ɗaukar a sati a baki 25,000 kuɗin cefane, dan Allah ba za ki sujudi shukuri ki gode wa Ubangiji ba? Matar da mahaifiyarki a ɗauko ta daga wani gari a kawo ta gida wata 3 ana ciyar da ita, ba za ki gode wa Allah ba?
Kutumur. Ashe dai gidana aljannar duniya ce. 25,000, 25,000 kuɗin cefane a sati a gidan ɗan siyasa? To aini a gidana wallahi a 'ya'yan itatuwa ma a sati yaƙin ci 50,000. 'Ya'yan itatuwa, ba a zo maganar nama ba. Nama fresh meat dama kullum ne. Ka ce gidana aljannar duniya ce. In ba wanda zai yabe ni, dole in yabi kaina a wannan ɓangaren. Ai ni na zata kutuma bura uba. 25,000 warka warka. Ɗan siyasa ne wanda yake da katuwar mota. Magana yake ta 25,000. Jama'a, wannan shi yake sawa nake ƙara respecting kaina, kuma dole in yabi kaina a wannan amfani da damar nan in gode wa kaina, in gode wa kaina. Ina son in gode wa kaina da irin yanayin da nake wadata iyali da suturar sawa da abaya. Abaya dama ni uncountable. Kai, matata wani lokacin duk sati nake sai mata abaya. Sai matata ta yi raising kuɗin da za ta yi samu kuɗin da za ta sai sabuwar abaya duk sati fa. Wallahi akwai gidajen 'yan siyasa da yawa da yawa da har a nan Abuja ba. Bari in gaya muku, 15,000 suke bayarwa a sati. Wallahi gwanda ma Warkal, wallahi gwanda ma Warkal. Kuma wannan yarinya da take magana wai Warkal ba ma ya bata abinci, ni wannan abin ne, ni ba ban yarda da harkar nan ba. Yawwa, wai kuma ya kore ta da daddare. Wannan ya kore ta da daddaren, gaskiya wannan fim ne, ƙarya take yi, ƙarya take yi. Amma maganan wai yunwan nan, kun san mazan Hausawa sun saba da wani abu da za a je wani guri kawai ka ba wa matarka 10,000 ko 20,000, kawai ka tafi wani can gurin joint ko wurin siyan abinci, ko ma ka je ka ɗau wata babe ɗinka. Ba na haka, ba na ɗaukan, ba na inganta rayuwar kai. Ni a maza ina da aure, wai ka ganno wai na fita da wata, wai na tafi kai wata babe ɗita wani restaurant, sai dai ta mutunci kawai. Ai tallahi akwai wasu su wannan su dan baba su waye, na rantse da Allah gwanda Warkal, gwanda Warkal so dubu kai. Amma su suka fi kowa tsoma baki a matsalar auren wani. Shi ma Warkal ɗin Allah ne kama shi. Shi ma auren mu ne ni da taba da kanka a make, wato uwar gidana, ya tsoma baki, ya yi maganganu waye waye, tarbiyya menene, ba haka aure yake ba, aure nan.
Jiya yanzu matar Warkal tana cewa wai baya bata abinci. Hayya.